Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalam ala rasulillahi al-amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Masu kallon da inda kuke, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa daidai wannan lokaci da muke gabatar muku da shirin Zauren Wisal. Shirin da yake tattaunawa waɗannan kwanaki akan rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama bayan ya yi hijira daga Makka zuwa Madina, inda muke tattaunawa akan muhimman batutuwa da suka shafi wannan annabi namu sallallahu alaihi wasallam da yadda za mu yi koyi da su. A yawan Allah yadda za mu tattauna akan shekara ta biyar, manya-manyan abubuwa mafiya muhimmanci da suka faru a shekara ta biyar bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda zai tattauna mana tare da ku akan wannan maudu'i shine Malam Abdulmajid Muhammad Umar. Allah ya taimaki malam, welcome.
To, masha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Idan zan maka tambaya ta farko akan abin da manya-manyan abubuwan da suka shafi shekara ta biyar bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mai malam zai ce mana akan waɗannan abubuwa manya-manya kafin mu shige kowannen su dalla-dalla?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa usalli wa usallimu ala sayyidil awwalin wal akhirin wa ala alihi wa sahbihi wa man ihtada bi hadi wa istanna bi sunnati ila yawmiddin, wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ba shakka Malam Hamza, shekara ta biyar bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tana daga cikin shekaru waɗanda suke masu wahala matuƙan gaske ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ga kuma sahabbai.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma za ka iya cewa duk wani abu da ya zo bayan shekara ta biyar to kusan abu ne mai sauƙi akan ita kanta shekara ta biyar ɗin da shekarun da suke kafin ita.
Eh. To.
Shekara ce wanda akwai ƙalubale da yawa.
To.
Kamar yadda ka ce, zan faɗi wasu abubuwa a gurguje kafin mu zo kansu su zama kaman kanu na abin da za a fuskanta na karatu insha Allah.
Na'am. Na'am. Na'am.
Farko dai cikin wannan shekaran akwai ƙalubale kamar yadda ka sani babba tsakanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da Qurayshawa.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Yaƙi bai tsaya ba. Kusan bayan wannan shekaran ne yaƙin ya tsaya tsakanin Annabi sallallahu alaihi wasallama da Qurayshawa.
Na'am.
Saboda haka akwai matsala da Qurayshawa da Larabawa waɗanda suke goyon bayan Qurayshawa.
Na'am. Na'am.
Haka kuma akwai matsala da munafukai, akwai kuma matsala da Yahudawa.
Na'am.
Kuma a cikin wannan shekaran an samu abubuwa da suke da alaƙa da duka waɗannan.
Na'am.
Larabawa da abin da ya shafi matsalan cikin gida na munafukai wanda suke tare da musulmi da kuma abin da ya shafi Yahudawa.
Na'am.
Farko dai daga cikin farko-farkon abubuwan da suka faru a cikin wannan shekaran akwai wata ƙabila da ake ce ma Banul Mustaliq.
Na'am.
To a wannan shekaran aka yi yaƙi da ita. Manzon Allah ya fita ya je wannan wuri wanda in mun zo kan shi insha Allahu za a yi bayani dalla-dalla kan sababin yaƙin da abubuwan da suka faru.
Na'am.
Bayan wannan yaƙin wasu abubuwa muhimmai sun faru. Ban sani ba ko za a samu dama a faɗe su sosai.
Eh.
Shine misali abin da yake da alaƙa da auren manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da Juwairiya, ɗaya daga cikin matansa.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am.
Haka abin da ya shafi hadithin ifk, ma'ana wannan hadisin da aka yi ma Ummuna Aisha ƙage, wanda har zuwa yanzu yana nan a matsayin masifa wanda Allah ya jarrabu wasu daga cikin mutane da shi.
Na'am. Na'am.
Wannan abubuwa biyu kenan. Haka kuma duka a cikin wannan yaƙin, bayan wannan yaƙin aka samu abin da yake da alaƙa da wajibcin saukan ayan da take koyar da taimama, saboda wani abu shi ma da ya faru akan hanya.
Na'am. Na'am.
So kuma har wa yau bayan wannan yaƙin an samu wasu matsaloli wanda munafukai suka so su haifar, manya-manya guda biyu. Na farko shine wancan hadisin ifk da na faɗa. Na biyu kuma kusan shine dalilin saukan suratul munafiqun, wanda ita ce sura kai tsaye a Ƙur'ani wanda aka yi mata matashiya da sunan munafukai.
Na'am. Na'am. Matashiya. Na'am.
So a wannan bayan wannan yaƙin wannan abin ya faru. Haka a cikin wannan shekaran ƙarshe-ƙarshenta aka yi a yaƙin da ake ce ma yaƙin Ahzab, ko kuma kafin yaƙin Ahzab don shi ma babba ne, akwai Abdullahi bin Atik, wani sahabin manzon Allah.
Eh. Na'am. Na'am.
Manzon Allah shi ma ya aike shi bayan ya dawo wannan yaƙin zuwa wani mutumi ya ce a je a kashe shi, sunan shi Abu Rafi.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Shi ma kaga muhimmin abu ne. Daga nan sai mu zo babban abu wanda yake shine Ghazwatul Ahzab.
Gaskiya ne. Na'am.
Ghazwatul Ahzab ita ma ta faru a shekara ta 5 a ƙarshe-ƙarshe kusan Zulqa'ada, ko kuma kamar yadda wasu suka ce a Shawwal, bayan watan Ramadan da kaɗan.
Na'am. Na'am.
So ita ma a bayanta abubuwa da yawa sun faru.
Bayan yaƙin Ahzab.
Yaƙin Ahzab, yauwa, akwai abin da yake da alaƙa da shi kanshi yaƙin, ma'ana yaƙin Yahudawan da suka saba manzon Allah alƙawari, Quraiza, Banu Quraiza, su ma duka a wannan shekara ta 5 aka yi.
Na'am. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Haka kuma akwai abin da ke da alaƙa da auren manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ummuna Zainab.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Akwai kuma abin da ke da alaƙa da ita kanta saukan suratul Ahzab, abubuwan da suka faru da abubuwa da yawa.
Na'am. Mm.
Daga ciki akwai abin da ya shafi haramcin attabanni, shine ka riƙe yaro ka rinƙa kiran shi da sunanka alhalin kuma ba ɗanka ba ne, ko bawa ko wani abu, ka mai da shi ɗanka ta ɓangaren suna da sauransu.
Gaskiya ne. Mm. Ka mai da shi ɗanka kenan. Mm. Suna, na'am.
So waɗannan su ne muhimman abubuwa wanda suka faru a cikin wannan shekara ta 5.
Wato kamar yadda ka faɗa, wato babban ƙalubale ne gaskiya, manyan ƙalubale ne.
Babban ƙalubale ne sosai ƙwarai kuwa. Ban sani ba ma ko lokacin zai isa, saboda abubuwan suna da yawa ƙwarai da gaske wanda suke da alaƙa da wannan shekaran.
Eh, gaskiya ne, gaskiya ne.
Kamar yadda na ce maka, za ka iya cewa wannan shekaran tana daga cikin shekaru waɗanda an tana ƙarewa nasarori suka yi ta faruwa.
Haka ne. Eh. Alhamdulillah, masha Allah.
Tun daga kanta nasarori suka yi ta faruwa har zuwa ƙarshen shekara ta 10, har zuwa rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Alhamdulillah. Sallallahu alaihi wasallam.
To amma kafin ita da kuma kan wannan shekaran an samu jarrabawa ba kaɗan ba.
Mm. Mm.
An yi ɗauki ba daɗi tsakanin rundunar Allah da kuma rundunar shaiɗan na Yahudawa da Ƙuraishawa da sauran kafirai da kuma abin da ya shafi har wa yau munafukai.
Allahu akbar. Mm. Allahu akbar. Mm.
So duka wannan abu ne wanda in mun zo daki daki insha Allahu sai a ɗan tattaɓa wasu abubuwa.
Gaskiya ne. Alhamdulillah. To yanzu idan muka dawo farkon, na ji ka kira wata ƙabila Bani Mustaliq.
Malin Mustaliq.
Eh, waɗanda suke wata ƙabila ce?
Ƙabila ce wanda take da alaƙa da Khuza'a.
Na'am.
Ita kuma Khuza'a ƙabila ce wanda take kewayen garin Makka.
Na'am.
Suna da ɗan yawa, akwai su Bani Bakr, akwai Khuza'a, akwai su Tamim da sauransu.
Eh. Na'am. Na'am. Mm.
Da kuma haka in kayo baya sosai a ɓangaren abin da ya shafi ƙabilan su Abu Dharril Ghifari, Ghifar kenan.
Eh, eh.
Yawwa, so akan hanya tsakanin Madina zuwa Makka akwai ƙabilu da yawa wanda su kuma garuruwansu ya faɗo kan hanya ne.
Haka. Na'am.
Daga cikinsu akwai wannan Banul Mustaliq ɗin.
To me sababin yaƙin?
Yawwa, abin da ya faru wato a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cikin yanayi wanda yake na zaman ɗarɗar da shi da sahabbai, saboda ya yi hijira a Madina kaɗai aka karɓe shi.
Eh. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Adawa da abokan faɗa da abokan gaba sun kewaye shi ta kowane ɓangare, har ta ɓangaren boda, ta ɓangaren abin da ya shafi a Kiristoci a Najran, da abin da ya shafi Rumawa a abin da ya ɓangaren Tabuka, da sauran abin da ya shafi ɓangaren Jazira kuma na Larabawa, Maka da sauran wurare.
Na'am. Na'am. Mm. Mm.
Kusan ko'ina akwai ƙalubale.
Ko ina
Ga Yahudawa a cikin garin Madina, ga munafukai.
ga munafukai.
To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a koda yaushe yana kallon girman matsala kuma ya sa mata lokacin da ya dace a bita.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
So Banul Mustaliq suna kan hanya tsakanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da Qurayshawa.
Mm.
Saboda haka suna haifar da ƙalubale mai yawa a duk lokacin da manzon Allah ya niyan fita.
Mm. Na'am.
Sun tara hanya kuma maƙiya.
Mm. Na'am.
To babban abin da ya jawo hankalin manzon Allah har ya fita ya tafi ya yaƙe su shine ya ji labarin cewa sun haɗa runduna suna ƙoƙarin su faɗo mai cikin garin Madina. To daga cikin hikima kuma na annabta da kuma hikima na yaƙi shine a koda yaushe kakka bari kai ne za ka rinƙa kare kanka, ka yi ƙoƙari ka ɗauki matakin kai ka kai, saboda ya fi izza, ya fi nuna kai mai ƙarfi ne.
Mm. Mm. To, gaskiya ne. Gaskiya ne.
A lokacin da ka faro mutum to zai fara jin tsoro a ranka cewa a ruwan shi cewa wane fa shirya waye, saɓanin a ce kana gida.
Ƙwarai. Wato kaga ga maƙiya sun kewaye, ga matsalolin cikin gida, amma Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya hoɓɓasa, sai ya fita.
Yawwa, da sauransu, ga matsalolin cikin gida. Ya hoɓɓasa ya fita. Shi yasa babu yaƙin da aka taɓa riskan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin gida in ba Ahzab ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Dan ko Uhud sai da manzon Allah ya ɗauki shawaran cewa a fita a tare su a wajen gari, saboda muhimmancin haka, ba a cikin garin Madina, ainihin cikin ƙwaryar Madina.
Kaga ba a cikin Madina aka yi. Wato wannan wani sirri ne da na yaƙi wanda ya kamata rundunonin musulmai su koya.
Haka yaƙin Badar wani strategy ne muhimmi na yaƙi wanda manzon Allah ya koyar da mu. Yawwa, shine. To manzon Allah yana fita ya ji labarin suna ƙoƙarin tattaro Abin nan da sauransu.
Na'am.
Ka ƙara da cewa suna kan wani wuri wanda yake hanya ce mai muhimmanci wanda ya kamata a samu zaman lafiya a kanta. Bai kamata yanzu manzon Allah zai je ya fuskanci babban abokin gabansa a Makka ba, Qurayshawa, a ce kuma a hanya yana da wasu matsaloli wanda misali watakila idan ya wuce wannan garin yana da barazanan juyowa.
Ƙuraishawa. A hanya akwai wasu matsaloli. To gaskiya ne.
Yauwa, kafin ma ka isa asal ko tafiya.
Ko tafiya ma sosai.
So kaga wannan matsala ne, ka tafi bayan ka a buɗe
Gaskiya ne. Wato hanya ta zama lafiya.
ta lafiya kalau. To Banul Mustaliq su abin da ya faru kenan.
Mm.
To babban kuma matsalan su shine himma da suka yi akan cewa suna ƙoƙarin su zo su yaƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda kai tsaye sai manzon Allah ya shirya musu, sai ya kama hanya, sai ya tafi Banul Mustaliq.
Mm. Mm.
Yana tafiya galibi idan zai tafi wuri sai ya canja hanya, har sahabbansa ba sa sanin ma me zai faru. So amma kuma wani strategy ne, manzon Allah sai ya canja hanya, sai an rasa ma ina za shi tukunna sai ya bi hanya, ko kuma ya ta tafiya cikin dare, in rana ta yi ya daina tafiya.
To wannan ma wani strategy na biyu kenan.
So amma duk da haka manzon Allah yana da wata ka'ida, shine baya annabawa gaba ɗayansu daga cikin sifofinsu ba sa faɗa ma mutane sai suna da yaƙini akan shirin da suke yi mara kyau a kansu.
Na'am.
Ma'ana ba sa yaudara ko da ko makiya ne.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Shi yasa Hiraql da ya zo yana tambayan Abu Sufyan akan sifofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce mai a yaghdiru, ya ce mai a tsarin manzon Allah babu abin da ya shafi yaudara, kuma babu faɗa afka ma mutane ba tare da sun san halin da ake ciki ba.
Allahu akbar. Sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar. Wannan gaskiya babban darasi ne, babban darasi ne ƙwarai.
Yawwa, babban darasi ne. To shi yasa ya yi aiki a wannan lokacin. Akwai sahabin da ya aika ya ce je ka tabbatar min da Banul Mustaliq sun yi nufin yaƙi na koko ba su yi nufi ba. Wannan sahabi ya kama hanya ya tafi wannan gari a matsayin cewa shi yanzu ya zo ne yana so ma ya yi yaƙi tare da su.
Na'am.
Sai ya zo ya ce musu to gashi abin da ya kawo shi, security ne, mai leƙen asiri, ɗan leƙen asiri.
Security ne da shi kenan. Mm. Mm.
Yana zuwa sai suka ce a to ai ba komi. Ya ce ai ni na ma san abin dama ya dame mu a cikin garin Madina, mun rasa yanda za mu yi da shi. Wannan shari'a ta inganta wannan ɗan zamba ne.
Saboda yaƙi ɗan yaudara ne, yaƙi ɗan zamba ne.
Yawwa, to a koda yaushe shi yasa wani yake cewa wurare guda huɗu da aka halatta mutum ya karya a ciki akwai abin da ya shafi yaƙi tsakanin mutum da abokan gaba.
Mm. Mm. Na'am.
Manzo Allah ya tura sahabbai da yawa, wasu daga cikinsu ma sai sun aibanta shi. Shi yasa Abdullahi bin Atiq da irin da sauran sahabbai wanda annabi ya tuttura su duka, akwai wanda a cikin sa yake cewa idhalli an aqula fika kalima, yace azantu lak, saboda in ya je zai yi maganganu mara kyau.
Mm. Na'am. Allahu akbar. Me ma'anan haka? Me ma'anan haka?
Ya ce ka bani izini in na je wurin su zan faɗi maganganu marasu kyau a kanka.
Na'am.
To shi wannan sahabi da ya tafi a wurin waɗannan mutane sai ya ce ai manzon Allah ma ya biya dame mu, ni so nike ma a yaƙe shi, ko kuma na ji kuna da shiri, ya kuke gani? Sai suka ce a ai dama muna da shirin, ai gashi gashi mun ma ji daɗi tun da kai ɗan cikin gida ne sai ka nuna mana sirrin Madina da sauransu.
Hanya.
Yawwa, to sai ya dawo sai ba manzon Allah labari, ya ce tabbas waɗannan mutane sun shirya za su yaƙe ka, saboda haka a kama hanya.
Mm. Za su yaƙe ka.
Kawai ana abin nan, manzon Allah da ya fito ya kama hanya sai ya mamaye su lokacin da suna cikin bacci.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Suna cikin bacci ba su san zai duro ba, yana durowa garin a lokacin ga dabbobinsu ga abubuwa da yawa, ba su da shirin yaƙi. Shi yasa wani tabi'i yake tambayan Abdullahi bin Umar, yake ce mai yaushe manzon Allah ya yaƙi Banul Mustaliq?
Mm. Na'am.
Sai ya ce mai a farkon musulunci manzon Allah baya yaƙan mutane sai ya tura musu da wasiƙa, amma daga baya an goge wannan hukuncin saboda abin da ya yi a Banul Mustaliq.
Na'am.
Ya ce a ghara alaihim wa hum gharun ai ghafilun.
Na'am. Mm.
Annabi ya afka musu suna cikin gafala, ba su san da shi ba, kawai sai ya fada cikin garin.
Na'am. Mm.
Yana fadawa garin kawai sai ya sa musu, ya yi musu ƙawanya, ya sa su cikin yawwa kamar yadda ya a Khaibar.
Kamar yadda a Khaibar shi ma.
A lokacin kawai sai ya sa su cikin abin nan, ya kewaye sai ya sa su a hisar,
Mm. Na'am. Takunkumi kenan.
takunkumi, sai da suka samu wata ɗaya suna ciki, ba ci ba sha, babu komi, ya kewaye garin.
Mm. Wai.
To a wannan lokacin sai suka fito, sai suka miƙa wuya.
Na'am.
Sahabbai suka kakkama wanda suka yi gaddama aka kashe su, aka kakkama bursunonin yaƙi da sauransu.
Na'am.
So a wannan lokacin ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bayan ya kakkama bursunonin ya raba mai wasu daga cikin mayakansa, Sai aka ɗauki Juwairiya, sai ta fada cikin rabon wani sahabi da ake ce ma Abdullahi bin Qais.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am.
Wannan sahabin lokacin ita ta faɗo a cikin rabon shi, ya ce kawai ta nemo kuɗi ta biya shi ya 'yanta ta in tana son ya 'yanta ta.
Haka.
Ta shiga cikin damuwa da sauransu. Kafin mu kawo kan wannan magana, tunda muna da magana akan auren manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da Juwairiya, abin da ya faru dai a wannan garin ba a buga yaƙi ba, saboda sun miƙa wuya a lokacin da ya sa musu takunkumi ya hana su motsi, sai suka zo suka miƙa wuya.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Haka. Na'am.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wannan lokacin ya zo ya kama na kamawa a ciki, wasu suka gudu, haka kuma daga cikinsu wasu suka shiga musulunci.
Sallallahu alaihi wasallam. Haka. Na'am.
To daga cikin manufofin yaƙi a cikin addinin musulunci, babban muhimmin manufa shine mutane su shiga addinin musulunci, su karɓi addinin Allah, ba don a kashe mutane ba.
Na'am. Ba a kashe mutane ba.
Qatiluhum hatta la takuna fitna wa yakuna ad-dinu kulluhu lillah. Ma'ana manufan shine kada shirka ta faru, kamar yadda da yawa daga cikin magabata suka fassara kalmar fitna.
Na'am.
Hatta la takuna fitna ma'ana ashirk, wa yakuna ad-dinu lillah, ko wa yakuna ad-dinu kulluhu lillah.
Na'am. Na'am. Na'am.
Saboda haka a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi musu a tallan musulunci, da yawa daga cikinsu suka karɓi musulunci, wasu suka ƙi karɓar musulunci.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Manzon Allah da wannan sahabiya ko kuma matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Juwairiya, a lokacin sunan Barra, ta zo ta samu manzon Allah ta ce gashi yanzu an wane ya mun alkawari ya ce in nemo kuɗi ya yanta ni, ni kuma ban da yanda zan yi.
Na'am.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mata, idan kin yadda zan biya miki abin da ke kanki na bauta wanda aka yi miki alkawari za a yanta ki, daga nan sai ya zama sadakinki sai na aure ki.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am.
Ta yi murna ta ce aiko ita hakan take so, ta ji daɗi.
Na'am.
Shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kamar yanda ya yi a duka aurensa, babu wani aure da manzon Allah ya yi face akwai wata manufa muhimmiya ta musulunci, ta da'awa, wanda yana da muhimmanci a rayuwar mumini.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Duk abin da za ka yi a rayuwa, ka yi ƙoƙari ya kasance akwai wata manufa ta addini a ciki.
Haka.
Manzon Allah ba wani abu da yake yi face in ka zauna ka kalli wannan abin sai kaga akwai manufa ta addini a ciki, ko da murmushi ne.
Na'am.
Akwai wanda ya shiga musulunci saboda kawai yanayin yadda manzon Allah ke murmushi, kaga akwai manufa ta addini sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Masha Allah. Allahumma salli.
Saboda haka manzon Allah sai ya yi mata bayanin cewa zai biya mata wannan nauyi da ke kanta ya aure ta.
Na'am. To a nan menene za mu me za mu ɗauka?
Fa'idan ita shine bayan manzon Allah ya aure ta, da yawa daga cikin bursunonin yaƙi na wannan ƙabilan suna hannun sahabbai, an raba musu.
Eh. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am.
Yana aurenta sahabbai suka ce, surukan annabi, surukan annabi a hannunmu a matsayin bayi, wallahi ba za mu iya ba, mun yanta su gaba ɗaya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Aka yanta su gaba ɗaya kuma dukan suka shiga musulunci gaba ɗaya.
Allahu akbar. Wataƙila har waɗanda suka ƙi shiga bayan
Wa'inda suka ƙi shiga musulunci duka an yanta su, da wanda suka shiga musuluncin amma suna ƙarƙashin bauta aka yanta su. Suka ce ya za a yi mu riƙe surukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hannunmu da sunan bayi?
sai aka sake su, sai suka ji daɗi su kuma.
Aka dukkansu ana sake su sai suka ce sun musulunta. Shi yasa malamai suka ce cikin matan manzon Allah babu wacce ta kai Juwairiya albarka akan al'ummanta.
Allahu akbar. Sallallahu alaihi wasallam.
Ta sanadiyan aurenta kawai dukkan al'ummanta suka shiga addinin musulunci.
Allah
Ka duba hikima irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kabila gaba ɗayanta ta shiga musulunci.
Allah akbar. Sallallahu alaihi wasallam. Dama shi ne wato manufa ta yin yaƙi.
Shi ne manufa ta yin yaƙin. To tunda yaƙin ya tabbata, kowa yana da iko, tunda la ikraha fid din, ya tsaya akan addinin shi, amma sai dai ya tsaya a ƙarƙashin bauta.
Haka.
Haka kuma manzon Allah ba zai tilasta sahabbansa ba ya ce kowa ya yanta wanda ke hannun shi, ba daidai ba ne, babu tilasta wannan.
Shi ma babu tilasta, baya tilastawa a cikin lamuransa.
To amma ya san irin soyayyen da sahabbai ke masa da girmamawa da yake masa, sai ya auri wannan Juwairiya saboda ya sani cewa matuƙar ya aure ta to sahabban na abin sai ya taɓa su, kuma abin da ya faru kenan.
Na'am. Na'am. Malam, wato kissan nan tana da daɗi, amma kafin mu je mu ɗan ƙara gaba, akwai wannan yaƙi akan ce masa Muraisiya.
Ana ce masa Muraisi.
So shi menene Muraisiya?
Munasaban da ya sa ake ce masa Muraisi, akwai wani ruwa, wani tafki Yana nan akan hanya wurin fitowa garin Banil Mustaliq.
Eh. Na'am. Na'am.
A wannan wurin shi kuma wancan bayanin da ne ce maka munafikai a wannan lokacin bayan sun ga nasarar da aka samu, kullum ana ta samun nasara tun bayan yaƙin Badar ake ta samun nasara, musulunci yana ta ci gaba, hankalin munafikai ya tashi, sun haɗa kutun gwila bayan a yaƙin Uhudu suka koma suka ƙi yin yaƙi saboda a ci nasara akan musulunci. Allah subhanahu ta'ala ya ba musulunci nasara saboda ba a rusa shi ba duk da an kashe sahabbai a yaƙin Uhud. A lokacin hankalin su bai kwanta ba, da aka zo Banil Mustaliq sai suka ga kawai ana zuwa an samu wannan nasara. A lokacin shi ma sai ba su ji daɗi ba, sai suka fara dabbara makida da kutun gwila da maƙarƙashiya. Bayan an fito garin Mustaliq sai aka zo wannan ruwa da ake cewa Muraisi.
Na'am.
A wannan wurin shi kuma wani abu ya faru tsakanin wani sahabi mutumin Madina da wani mutumin garin Makka daga cikin muhajirun da kuma wani mutumin garin Madina.
Na'am. Na'am.
Shi kuma ƙabilan Abdullahi bin Ubay bin Salul ne, shugaban munafikai na duniya gaba ɗaya.
Na'am.
Sai wannan sahabi ya taka shi wannan mutumin Madina.
Na'am.
Shi kenan sai bai ji daɗi ba, sai ya yi magana irin na fushi, me yasa za a yi mai haka da sauransu. Kawai sai Abdullahi bin Salul sai ya ɗauka ya samu dama, shine shugaban munafikai, sai ya ce bari a koma cikin garin Madina.
Wato me ya faru? Rigima ce kenan ta ɗan
Rigima ce ta haɗa tsakanin sahabi na garin Makka muhajirun da kuma sahabi na garin Madina.
Na'am.
Kawai sai Abdullahi bin Salul, kamar dai abin da ke faruwa tsakanin mutane, yawwa saɓani, ka taka da sauransu.
Mutane za a ɗan samu ɗan saɓani, ka ɗan taka ni ko ka buge ni haka.
Shi kanshi sahabin na garin Madinan bai damu ba, ya haƙura. Sai Abdullahi bin Ubay sai ya ɗauki wannan magana sai ya fara maganganu a lokacin, ya ce bari ma a koma Madina.
Wato yana yaƙin kenan, ya je yaƙi.
Ya je yaƙin kuma an ci nasara, ran shi ya ɓaci. Kullum tunaninsa a je yaƙin tare da su saboda su kawo mummunan tangarɗa a cikin tafiya.
La haula wala quwwata illa billahi al-azim.
Saboda haka lokacin ba su samu wannan riban ba, manzon Allah ya auri Juwairiya da sauransu. Kawai ana dawowa a daidai garin wurin fita garin, a wurin wannan ruwa, sai ya fara cewa tun da ma haka ne wani ba ƙauye ɗan garin Makka ko kuma talaka sai ya zo ya wulaƙanta 'yan ƙabilan mu 'yan cikin garin Madina. Sai ya fara magana akan ƙabilanci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ji hayaniya da sauransu, amma lokacin bai san me ya faru ba. Sai Abdullahi bin Ubay sai yake cewa bari mu koma garin Madina. Idan muka koma garin Madina za a fitar da mutane masu daraja daga ƙasƙantattun mutane. Za a raba, babu wata alaƙa tsakanin mutane, za a raba hanya, babu wata alaƙa, kowa ya ɗauki mutuncin shi.
Za a raba hanya.
Ya za a yi mutane irin ƙabilan abin da ya shafi Khazraj da Aus, misali wani muhajir zai zo ya mai irin wannan wulaƙancin. La yukhrijanna al-a'azzu minha al-adhal.
A'udhu billahi.
Za mu raba hanya tsakanin masu mutunci da wulaƙantattu.
La haula wala
Sai sahabin da ake ce ma Zaid ibn al-Arqam sai ya ji wannan magana, yana yaro a lokacin. Sai ya je ya samu amminsa a lokacin cikin manya-manyan garin Madina, saboda ladabi sai ya ce amminsa. Amma wanda ya samu ya ma magana Usaid bin Hudair ba amminsa ba ne, saboda shi Zaid bin al-Arqam dan Makka ne. To amma a cikin ruwayan Bukhari sai ya je ya samu amminsa.
Na'am.
Malamai suka ce yana nufin girmamawa ne. Sai ya faɗa mai, ya ce ga abin da ya faru, ga abin da na ji Abdullahi bin Ubay ya faɗa. Sai wannan sahabin bai ji daɗi ba, sai ya je ya faɗa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana zuwa sai Abdullahi bin Ubay ya ce ƙarya yake yi, saboda girmama girmansa da sauransu. Manzon Allah sai ya ce wannan yaron abin da ka faɗa ba daidai ba ne. To shi kanshi sahabin da ya je ya isar da labarin wurin manzon Allah sai ran shi ya ɓaci, ya damu, me yasa yaron nan Zaid bin al-Arqam zai faɗa mai magana da ya san ba haka ba ne, manzon Allah ya zo ya ƙaryata wannan magana. Sai ya shiga damuwa, ya kira Zaid bin al-Arqam ya ce me yasa zaka faɗa maganar da ka san ba haka ba ne? Sai sahabin Zaid bin al-Arqam ya ce na koma gida ina cikin baƙin ciki saboda girmama manzon Allah. Ƙaramin yaro idan manzon Allah ya ce mai ba kai daidai ba sai ya kwana yana cikin kuka, yana bala'in baƙin ciki saboda tarbiyya da kuma soyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Damuwa. Saboda tarbiyyar da ya samu. Sallallahu alaihi wasallam.
Yake faɗa a cikin ruwayan Bukhari ya ce ya wuni ya kwana yana cikin baƙin ciki saboda manzon Allah ya ƙaryata shi. Washe gari kawai sai aya ta sauka. Yaquluna la in raja'na ila al-madinati la yukhrijanna al-a'azzu minha al-adhal walillahi al-izzatu wa lirasulihi wa lil mu'minin walakinnal munafiqina la ya'lamun. Tun daga farkon suran idza ja'aka al munafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun, har zuwa wannan ayan.
Subhanallah. Mm.
Manzon Allah yake cewa Allah subhanahu ta'ala ya saukar da aya yana gasgata ka, Zaid bin al-Arqam a lokacin yayi farin ciki.
Allahu akbar.
To wannan dalilin wannan ruwa na Muraisi da abubuwan da ya faru aka ya zama sababi na saukan suratul munafiqun.
Mm. Na'am.
So wannan shine alakan abin da ake cewa, za ga wasu malaman magazi suna cewa ghazwatul Muraisi ko kuma su ce ghazwatu Banil Mustaliq, amma duk abu ɗaya ne, kusan duk abubuwa ɗaya suka faru a wannan lokacin.
Mm. Eh, na'am. Gaskiya ne. Na'am.
So bayan wannan abubuwan sun faru,
Malam, wato a yanzun nan wato kane mana magana akan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yanda suke ƙauna Annabi sallallahu alaihi wasallama da yanda suka saki surukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wato da muka shigo maganar munafukai duk sai na ji raina ɓaci.
Allahu akbar.
Kenan akwai bambanci tsakanin munafiki da sahabi.
Akwai bambanci.
Menene bambanci tsakanin munafiki da sahabi? Saboda daga an ce sahabbai adalai ne, Allah gafarta malam, wato Allah ya tsarkake su, sai wasu ga cewa a bayan su suka kaza, bayan su suke cewa ya quluna la irjana, bayan su suke, menene bambanci Allah gafarta?
To bambancin shine dama a tarifin sahabi ai shine wanda ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi imani da shi, yayi imani da shi, ko ba haka ba?
Mm. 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 Su kuma ba su yi.
To munafiki bai yi imani ba. Wannan suran ita ta bayani a wannan lokacin, zalika bi annahum amanu thumma kafaru fatubi'a ala qulubihim fahum la yafqahun.
Allahu akbar. Allahu. Mm.
Da sun yi imani, malamai sun yi saɓani asali wai shin munafiki ya yi imani daga baya ne ya kafirce a zamanin manzon Allah, ko asali ma ba su yi imani ba?
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Saboda faɗan Allah subhanahu wata'ala a farkon suratul baqara, bayan ya gama magana akan kafirai a cikin ayoyi guda biyu, an yi magana kan muminai farkon suratul baqara ayoyi guda biyar, aka zo aka yi ayoyi biyu akan kafirai, sai aka zo aka yi aya guda 13 tana magana akan munafikai.
Na'am. Mm. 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 Na'am.
Farkon ayan bayan Allah subhanahu wata'ala ya gama ba da labarin kafirai, sai Allah subhanahu wata'ala yake cewa wa idza qila lahum la tufsidu fil ardi qalu inna wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin.
Mm. Wa minan nas. Mm.
Wannan shine muhallin shahid, wa ma hum bimu'minin. Ibn Kathir ya ɗauko wannan ayan da shi da Ibn Jarir at-Tabari da sauransu, suka haɗa shi da zalika bi annahum amanu thumma kafaru.
Mm. Thumma kafar.
Suka ce to ya aka yi haka? Anan an ce wa ma hum bimu'minin, ba su taɓa imani ba. Anan an ce sun yi imani sai suka kafirci. Malamai suke cewa wannan yana nuna cewa munafukai kala-kala ne.
Na'am.
A zamanin manzon Allah akwai wanda ya taɓa imanin, ya ɗan ji yana son annabi, yana son musuluncin, daga ƙarshe ya koma cikin munafuncinsa.
Mm. Na'am.
Wannan ya fito da yawa sosai a cikin yaƙin Uhud.
Mm.
Akwai kuma wanda bai taɓa imani ba, irin sa Abdullahi bin Ubay bin Salul bai taɓa yi ba. Su ne wa ma hum bi mu'minin, su taɓa imani ba, su taɓa imani ba.
Subhanallah. Subhanallah.
Saboda haka munafiki daban, sahabi daban. In dai aka ce sahabi to akwai wannan sharaɗin na imani, ya ga annabi kuma ya imani da shi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Mm.
Amma ya ga annabi yana tare da musulmi amma bai imani ba, munafiki.
Gaskiya.
Ya ga annabi amma bai tare da sahabbai, to wannan shine mushriki, kafiri.
Mm. Haka.
Kamar su Abu Lahab da sauran sun ga manzon Allah amma su suna cikin layin kafirai.
Mm. Kafirai. Mm.
So amma su da munafikai hukuncin su ɗaya a wurin Allah subhanahu wataala, bambancin su kawai a suna, wannan bai ɗauki kanshi ya mai da kanshi cikin kafirai ba, sai ya zauna cikin sahabban manzon Allah saboda ya banna a cikin gida.
Mm. Yana ta cutarwa. Mm.
Yawwa, so wannan shine alakan kuma shine bambancin tsakanin su.
Mm. Mm.
Saboda haka wannan ƙoƙari da suka yi su raba kan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya tona musu asiri da wannan sura.
Sallallahu alaihi wasallam. Eh.
So bayan nan wurin sai hankalinsu bai kwanta ba,
To fa.
hankalinsu bai kwanta ba dan ba a dawo garin Madina ba.
Na'am.
Muraisi da Banil Mustaliq tafiya ce mai tsawo daga garin Madina.
Na'am. Haka.
Akan hanya ana dawowa, ga al'ada tun da tafiya ce ta ƙasa ana zama a huta da sauransu.
Na'am. Mm. Mm. Saboda zango, dogon zango.
To a nan saboda dogon zango, a nan ma sai munafukai suna ta tafiya suna tunanin ya za su yi su kawo abin nan.
Mm.
Shi yasa duk inda ka ga wani munafiki ko kafiri a wannan zamanin, kullum kwanan duniya tunanin shi ya za a yi rusa musulunci, ba akan shi aka fara ba.
Kullum haka za a yi ta yi har duniya ta naɗe. Tun a zamanin manzo Allah tunani ake zaunawa a yi, ya za a yi tun wancan lokacin har yau.
Yaya za a kawo cikas?
Innal ladina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah. Tun farkon musulunci har zuwa yau, da kuɗinsu da tunaninsu kullum za a yi. Saboda haka ana dawowa bayan sun samu matsala akan wancan, sai aka dawo kuma akan hanya aka huta, an zauna dare yayi da sauransu.
Na'am.
Ummu na Aisha, kamar yadda hadisai suka yi bayani, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai taɓa yin tafiya da matansa gaba ɗaya ba sai a hajjatul wada, a aikin hajji.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am.
Amma kafin nan ƙuri'a yake ma matansa, duk wanda ta ƙuri'anta ya fito ita za a fita da ita.
Na'am.
To a wannan yaƙin an fita da Ummu na Aisha, ƙuri'anta ta ya faɗo kanta, sai aka ce da ita za a fita.
Ƙuri'a ta faɗo.
Saboda haka ana dawowa a nan wurin kuma wani babban al'amari shi ma ya faru, shi ma aiki ne na munafukai.
To menene kenan?
Wannan al'amari ba komai ba ne, shine abin da ake ce ma hadithul ifk,
Na'am.
ma'ana ƙage da ƙarya da ƙazafi da aka yi mana na Aisha.
Radiyallahu anha.
Farkon abin da ya faru, Malam Hamza, duka kamar yadda na faɗa maka dasisa ce, kutun gwila ne na munafukai. An tsaya a wannan wuri ana hutawa, kawai Ummu na Aisha sai ta nemi wata 'yar sarƙa nata bata gani ba,
Na'am.
sai ta tafi nema.
Na'am.
A lokacin da ta tafi neman, da yawa daga cikin mutane lokacin an gama zaman, manzo Allah yana cikin sahabbai da sauranta, ita kuma tana cikin 'yar wannan bukkan da ake ɗaurawa a kan raƙumi, sun da su mata ne kuma matan manzon Allah su jansa ake yi a saman raƙumi, su kuma an musu wani ɗan gida haka ƙarami akan raƙumi.
Sallam. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Eh.
So a wannan lokacin ta tafi neman wannan sarƙa, sai bata gan shi ba.
Sarƙa. Na'am.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tsaya jiranta a wannan lokacin.
Sallallahu alaihi wasallam.
To bayan ya tsaya jiranta, a nan malamai suka yi saɓani, saboda akwai abubuwa guda biyu.
Na'am. Na'am.
Akwai maganan an tafi an batta wanda yake da alaƙa da hadithul ifk, akwai kuma maganan inda aka jira ta ta dawo.
Na'am. Na'am. Na'am.
Abubakar ya ta mata faɗa, me yasa kika tsare mutane, kin san cewa muna da matsala na ƙarancin ruwa da sauransu, wanda ayatu tayammum ta sauka. Wasu malaman tarihi suka ce tafiya ne guda biyu daban-daban, wasu suka ce kissa ɗaya ce.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ma'ana a wannan tafiyan ne aka yi wannan, aka samu matsalan ruwa lokacin da Aisha ta tafi neman sarƙa, kuma a wannan tafiyan ce aka samu matsala da munafukai suka yi mata sharri.
Na'am. Na'am. Suka yi ƙage. Na'am.
So ala kullin, idan mun ɗauka cewa tafiya ɗaya ce misali, to abin da ya faru a farko, kamar yadda malaman da suka tafi cewa abu ɗaya tafiya ɗaya ce wannan abubuwan suka faru, don ingantattun hadisai ne duka sun zo a cikin Bukhari da Muslim.
Eh. Na'am.
Hadisin cewa Aisha ta ɓatar da sarƙa har aka saukar da aya ta taimama, wannan yana cikin Bukhari da Muslim.
Na'am. Na'am.
Hadisul ifki shi ma yana cikin Bukhari da Muslim, bugu da ƙari kuma yana cikin Alƙur'ani cikin Suratul Nur.
Na'am. Haka. Na'am.
Saboda haka za mu mai da hankali kan abin da ya shafi munafukai tunda muna magana a kansu yanzu.
Eh.
Ummu na Aisha da ta tafi neman wannan sarƙa, sai mutane suka gama zama a wurin, bata dawo ba.
Na'am. Na'am.
Manzon Allah sai ya ce a tashi a tafi.
Na'am. Na'am.
Sahabbai guda biyu, ko kuma suna da yawa kamar yadda wata ruwayan suka abin nan, wanda suke ɗaga wannan bukkan da ake ɗaurawa a saman raƙumi, a lokacin sai suka zo suka ɗaga.
Eh. Na'am.
A lokacin kuma Ummu na Aisha take cewa lokacin mata ba mu da ƙiba, ga mu ƙananan shekaru, ga ba ma cin abinci mai nauyi.
Na'am. Na'am.
Ta ce ɗan abincin da muke ci bai da yawa, saboda haka ba mu da nauyi. Ko da suka zo ɗauka, tunda suna da yawa, su ɗaura akan wannan abin, sai ba su gane cewa ba mutum ba saboda ƙarancin nauyinta da sauransu. Sai suka ɗaura wannan bukka, alhali Ummu na Aisha ba ta ciki, ba ta dawo ba.
Na'am.
Ko da ta dawo sai ta ga kawai an tashi an bar wurin.
Wato ka duba tsantseni irin na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba maganar wai su leƙa su abadan.
Su leƙa ko su yi tambaya su ce abin nan ba ruwansu, saboda a lokacin Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da abin nan.
Allahu akbar. Allah. Ayar hijabi.
So hayan hijabi.
Na'am.
Saboda haka Ummu na Aisha kawai sai ta dawo wannan wurin, sai bata ga kowa ba. Sai sahabin da ake, sai ta nemi wuri sai ta zauna. Ta ce ina zaune a wurin saboda gajiya, Da tunanin cewa idan ba su ganni ba nan za su dawo.
Haka.
Sai ta yi tunanin bari ta zauna a wurin, saboda bayan sun tafi idan suka gane ba ta ciki to nan za su dawo.
Za su dawo.
Sai ta ce bari in zauna a wurin. Tana zaune a wannan wurin, ta ce fa ghalabatni aini fanimtu. Daga nan kawai sai ido na ya rinjaye ni, sai bacci ya kama ni, sai ta yi bacci.
Na'am.
Da ta yi bacci sai wani sahabi daga baya shi kuma, a wata ruwaya su Tabarani da sauran suka ce shi ma sahabi ne irin mai nauyin kafa, yana da mai nauyin jiki kuma yana da yawan bacci.
Na'am.
Safwan ibn Mu'attal as-Sulami az-Zakwani.
Na'am.
A lokacin yana zuwa wurin sai ya ga alamun mutum, yana matsowa kusa sai ya ga Ummuna Aisha ce.
Na'am.
Sai ya istirja'i, la haula wala quwwata illa billah. Tana jin haka sai ta farka, sai ta ce ya gane ni saboda ya sanna a da can kafin a saukar da ayin hijabi.
Allahu akbar.
Kawai ta ce bawan Allah nan tun da ya yi wannan kalma bai ƙara cewa komi ba, sai kawai saukar da raƙuminsa ya yi ƙasa, ya waiga, tunda ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ya yi istirja'i.
Tun da ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ɗazu na ce la haula ko? Ya inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai ya ajiye mata raƙumi, sai ta hau, ya koma gefe, sai da ta hau sai ya zo ya kama bakin raƙumin, sai ya ɗaga, sai ya tafi, sai ya bi baya yana ta bin sawun su manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya je ya fuskanci ayari.
Ayari.
Yana isa inda ayari an ƙara tsayawa a wani wuri ana hutawa, kawai sai sa Abdullahi bin Ubay bin Salul da sauran munafukai sai suka gani. Suna gani sai suka ce, a
Neman dama irin wannan.
matan annabi da ita da Safwan, to me ya tsayar da ita? Me ma ya tsayar da ita? Me ya haɗa su? A lokacin sai Abdullahi bin Salul ya fara yaɗawa, ya jife ta da alfasha. Aka kama hanya dai ana ta tafiya, ana ta tafiya, aka koma garin Madina. Ummu na Aisha da ta zo tana ba da labarin a cikin Bukhari da Muslim, take cewa wannan bawan Allah bai ce wata kalma ba tun lokacin da ya ajiye wannan, ya gane ni, ya yi wannan salati, ya saukar da raƙuminsa, ya kamo hanya muka abin da ya ce bai ƙara magana ba har sai da aka zo inda abin nan, saboda amana irin ta sahabbai da girmama manzan Allah sallallahu alaihi wasallama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tana zuwa, ana zuwa, take ba da labari, ta ce ni ban san me ke faruwa ba, ashe magana ya bi garin Madina, suna ta yaɗawa, suna ta yaɗawa. A wane ka san me, ai ga abin da ya faru, ai a baya ma wane ne ma ya taho da ita, akai ta yaɗawa Abdullahi bin Ubay bin Salul. Magana ya bi gari. Ummu Aisha ta ce ni ban san komi ba. Ta ce ina zaune a gida, labarin ya je manzon Allah, ita bai zo mata ba ma. Ce ina zaune a gida, dan kulawan da manzon Allah ke musu, saboda manzon Allah ya fi kowa zama mafi alkhairi ga iyalansa.
Allah.
Ta ce kulawan da annabi ke bani in ya shigo gida, sai in ga baya bani wannan kula. Sai ya shigo sai ya dan tambayi mutane, ya ce ya yar uwarku ina wacce da abin. Ta ce sai in tambayi annabi abu, sai ya bani amsa haka sama sama. Ashe abin na cin shi, ya rasa yadda zai yi shi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda annabi mutum ne, idan abin damuwa ya zo yana damunsa, kuma bai san gaibu ba, balle ya yanke hukunci ya ce ƙarya ne. Ummu na Aisha ta ce ban san yadda ake ciki ba. Wata ran sai na fita za mu tafi mu kewaya bayan gari. A lokacin duk wanda ke da buƙata na biyan buƙata ta abin nan, lokacin ba su da toilet ko bayi a cikin gida, kamar yadda take faɗa lokacin kafin a ɗauki.
Na'am.
Tunda al'adar Larabawa ana fita daji ne, mutum yana so ya biya buƙata. Ta ce muka fita da wata mata da ake ce ma Ummu Mistah, uwar Mistah.
Na'am. Na'am.
Suna tafiya, suna tafiya, ta ce kawai sai matan nan ta buɗe baki sai ta ce ta isa Mistah. Ta ce Mistah ya yi asara, ya yi asara irin magana. Ta ce me ya faru kike zagin mutum ɗanki, kuma mutumin da ya halarci yaƙin Badar? Saboda girman Badar a wurin sahabbai, duk wanda ya halarci Badar to mutum ne na daban a cikin sahabbai. Har sahabbai su ma sukan girmama junansu, wanda yake ya abin nan, duk wanda ya je Badar to wannan daban yake, saboda Allah subhanahu wataala ya musu alƙawari ya yafe musu, kamar yadda ya zo a cikin hadisi.
Na'am.
Ta ce ya kike zagin mutumin da ya halarci yaƙin Badar?
Ta ce ai kin ji, kin ji abin da yake cewa, ai zargin ki ake yi da Mista, wai ashe da kuka tsaya a baya ɗin nan gashi Safwan ibn Mu'attal.
Da Safwan.
Ummu na Aisha ta yi mamaki, hankalinta ya tashi. Tana dawowa gida sai ta fahimci ashe abin da ya sa manzon Allah bai kula ta kenan. Sai ya ƙara shigowa manzon Allah cikin gida.
Gaskiya ne. Kuma wato kuma lokacin Allah subhanahu wa ta'ala bai gaya masa halin da ake ciki ba.
Bai faɗa masa ba. Ai abin da ya faru, Malam Hamza, sai da aka samu kusan wata ɗaya Alkur'ani bai sauka ba saboda jarabawan ta cika.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Allah ya jarrabu Ummu na Aisha, ya jarrabu manzon Allah, ya jarrabu gaba ɗaya muminai.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Hankalin kowa ya tashi, manzon Allah ya shiga damuwa.
Ba wahayi.
Wata ɗaya aya bata sauka ba, aya ƙwaya ɗaya bata sauka ba. Saboda haka manzon Allah ya ƙara shigowa gida. Ummu na Aisha ta je yana tambayan sauran matan da mutanen gidan, ta ji labari, ta san dalili.
Yanzu dai ta ji labari kenan.
Da ya shigo kuma sai ya ƙara cewa ya waccan tana lafiya? Sai suka ce eh, lafiyan talau. Tana ji ta ce a ni ne ake cewa ya waccan, kamar ni irin soyayya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake mun duk duniya ba wanda yake so kamar ni.
Sallam.
Ummu na Aisha kawai ta ce sai kuka, ta ce na kasa bacci, ba bacci, ba maganan kwalliya, ba maganan. Ta ce la yarqa'uli dam'un wala aktahilu bi nawm. Ta ce hawaye baya tsinkewa a fuskana kuma bana iya bacci.
Kuma ba na iya bacci. Kaga masifa times.
Ta ce sai ta ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ka bani izini zan tafi gidanmu. Ranta ya ɓaci. Sai ya ce ki je gidanku, ki je. Ta kama hanya ta tafi. Ta ce ta je ta samu mahaifiyarta, ta ce ga abin fa da ke faruwa. Sai mahaifiyarta ta ce ki ji, ki kwantar da hankalinki, ƙa'ida ce ta rayuwa, babu wata mace wanda mijinta zai bala'in santa ya kasance yana santa iya so kuma ya shagwaɓa ta kuma tana da kishiyoyi, face an zarge ta, an faɗi wani abu don a ɓata mata rai ko kuma a rage mata kima a wurin mijinta. Saboda girman Aisha ta kai ga kamar yadda Imam Bukhari da Muslim suka rawaito, suka ce wani lokaci muna ƙoƙarin ba da sadaka zuwa gidan Annabi, amma muna ƙoƙarin kirdadar ranar Aisha mu ba da sadakan, saboda manzon Allah ya fi jin yana son Aisha, kuma sai suke ganin san abin da Annabi ke so shi ma wani abu ne.
Sallam.
Suka ce ko sadaka in za su ba da gidan Annabi, in za su ba da kyauta, ba sadaka ba, kyauta misali, tunda Annabi yana cin kyauta, suka ce ya taharrauna yau Aisha, saboda muhimmancin Aisha a wurin manzon Allah.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Eh, kyauta, na'am. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Ko kyauta za su ba da a gidan Annabi ranar da yake kwana a ɗakin Aisha, a ranar suke ba da. Saboda haka mamanta ta ce mata wannan abu ne wanda yake faruwa a rayuwa, a mace irin ki dole ne a yi mata kishi irin wannan, ki kwantar da hankalinki, ba komi ba ne. Ana nan, ana nan, ana nan, ana nan. Ummu na Aisha ta ce sai manzon Allah ya ɗauki wani mataki, shine matakin yin shawara. Ya kira wasu mutane wanda yake son su, da Aliyu ibn Abi Talib da Usama bin Zaid, hibbi Rasulillah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Usama bin Zaid, Aliyu ibn Abi Talib, Aisha take cewa da ya nemi shawaran shi, sai Aliyu yake cewa ka sani fa ya Rasulallah, Allah subhanahu ta'ala ya faɗaɗa maka, ya wasa'a maka, Allah bai kuntata maka rayuwa ba. Akan wata mace guda ɗaya ka shiga cikin kunci, ya kamata ka kwantar da hankalinka, kai manzo ne na Allah, Allah na son ka, ka ƙyale magana Aisha, ka ci gaba da harkokinka, in wata ce ma ka aura, Allah ya baka dama ka auri iya wanda kake so. Inna ahlalna laka azwajaka allati ataita ujurahunna. Kai mace ma in ta zo ta ce ta ba da kanta, ya halatta Annabi ya karɓe ta ko ba sadaki.
Haka.
Wa imra'atan mu'minatan in wahabat nafsaha lin nabi. Saboda haka Allah ya wasa'a maka, ka kwantar da hankalinka. Wannan ita ce shawarar da Aliyu ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Shi kuma Usama bin Zaid sai yake cewa ya Rasulallah, ba abin da muka sani akan iyalanka face alkhairi. Mace ce na tsitsiya, mace ce kaza, mace ce kaza, mace ce kaza. Ummu na Aisha ta riƙe waɗannan abubuwa guda biyu da ta tashi ba da labarin abin da ya faru, sai da ta faɗa Matakin da Aliyu ya ɗauka da shawaran da ya ba da da matakin da Usama ya ɗauka. Shi yasa yake da muhimmanci a lokacin da mutum ya shiga cikin masifa, ya shiga cikin bala'i, to kai mai mu'amala wanda yake so, wanda take mai sauƙi, saboda abin yana tsayawa a zuciyar mutum.
Mm. Na'am.
Shi yasa mu ɗan fita kaɗan, Ka'ab ibn Malik lokacin da ya shiga kunci, lokacin da aka ce a daina mu'amala da shi, wa ala thalathatil ladina khulifu hatta idza daqat alaihim al-ardu ma rahabat, shi ma a ƙarshe bayan Allah ya saukar da aya akan an yafe masa, sai da ya faɗo wasu mutane wanda a lokacin sun kasance tare da shi, suna lallashin shi, suna bashi, suna mai mu'amalan da ta dace, da mutanen da in sun gan shi ma watakila sai su canja hanya, saboda Allah ya yi fushi da shi, manzon Allah ya yi fushi da shi.
Mm. Mm. Khullif. Mm. Mm.
To duk sai da ya faɗi sunayensu, ya kawo labarin Ummu Salama, ya ce wa kanat ma'aniyatan bi sha'ni, ya ce ta damu da al'amarina, shi yasa aya na sauka ita ta fara kirana ta taya ni murna, ta ce Allah ya yafe maka.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allah sarki. Allahu akbar.
So shi yasa Ummu na Aisha ita ma a nan wurin ta ba da labarin abin da Usama ya ce da abin da Aliyu ya faɗa. Za mu ji a ƙarshen hadisin lokacin da ta yabi Zainab, duk da abin da ke tsakaninsu a cikin gidan tare da manzo na kishi da sauransu.
Mm. Na kishi da sauransu. Mm. Haka ne.
So a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya
Ya shawara da wata ko waɗannan su kaɗai ne waɗanda ya shawara?
a'a, ai bayan ya gama wannan shawaran, a lokacin sai ɗaya daga cikinsu sai yake cewa kuma ka tambayi wannan baiwar da ke gidan nan da taka.
Mm. Na'am.
A wata ruwaya ta Bukhari aka ce Barira, wasu malaman suka ce ba Barira ba ce, saboda lokacin ma Barira ba ta dawo ƙarƙashin Aisha ba.
Mm. Mm. Mm.
Saboda haka ya tambayi wata baiwa wanda suke yawan zama a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, me kika sani akan Aisha?
Sallallahu alaihi wasallam. Haka.
Ta ce wallahi abin da na sani dai na san yarinya ce tana da ɗan yarinta, wani lokaci ta shiga wurin dabbobi ta ɗanyi abubuwa, wani lokaci ta je ta abin nan, abin da na sani kawai kenan akan ta. Sahabbai wasu suka yi mata tsawa suka ce usduqi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ki faɗa ma manzon Allah gaskiya, me kika sani akan Nana Aisha?
Sallallahu alaihi wasallam.
Ta ce wallahi ma a'rifu minha illa ma ya'rifu sa'igu min at-tibr adh-dhahab al-ahmar. Ta ce ba abin da na sani akan ta wallahi face kawai abin da masunci ya sani na kayan ayyukansa da sauran. Saboda haka kawai iya abin da na sani kenan. Gaskiyar magana shine na santa mace ce na tsatsiya kuma yarinya ce takan yi wasu abubuwa irin na yarinta. Kawai abin da na sani kenan. Hankalin manzon Allah ya ci gaba da tashi,
Matsala ba ta yanke ba.
ba ta yanke ba, tunda an kai wajen wata ɗaya ana fama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ƙara ɗaukan wani matakin, ya kira manya-manyan sahabbai da sauransu, irin su Sa'ad ibn Mu'adh da irin Sa'ad ibn Ubada da sauransu. Ɗaya daga cikinsu Sa'ad ibn Mu'adh ya tashi ce ya Rasulullah, a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fara karkata cewa ko dai sharri ake ma Aisha. Ya ce malli bi rajulin adhani fi ahli baiti, ya ce waye zai gusan min da baƙin ciki akan wani mutumi wanda yake cutar da ni cutarwan hatta kai cikin gidana.
Na'am.
Sa'ad ibn Mu'adh ya tashi ce ya Rasulullah, ka faɗa mana ko waye shi, idan cikin ƙabilan mu ne ta Aus ka faɗa mana shi, mu yi maganin shi mu kashe shi. Idan kuma cikin Khazraj ne, me ma ƴan uwanmu magana cikin ƙabilan Khazraj su yi maganin shi. Ya Rasulullah, damuwarka ba ƙaramin tashin hankali ba ne a wurinmu.
Wato shi shine shugaban Aus.
Shine shugaban Aus, shi kuma Abdullahi
Na'am. Sa'ad bin Ubada.
bin Ubada shine shugaban Sa'ad ibn Ubada shine shugaban Khazraj.
Sa'ad.
A lokacin Sa'ad ibn Ubada, kamar yadda ya zo a riwaya cewa mutumin kirki ne, shi ma sahabi ne babba.
Na'am.
Sai a lokacin wani abu na kabilanci ya same shi a cikin zuciya.
Sai tsammanin ko
Me yasa? Kamar ana so a tozarta ɓangaren kabilan shi ne, tunda kafin manzon Allah dama cikin yaƙi suke tsakanin kabilu guda biyu na Madina, yaƙi kullum suke, manzon Allah ya haɗa kansu.
na'am. Na'am. Eh. Allahu akbar.
Shi yasa Allah ya ce law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim walakin Allah allafa bainahum.
Gaskiya ne.
Saboda haka manzon Allah ya haɗa kansu a lokacin sai ya ce me yasa za a abin nan, sai ya fara magana ya ce ba wani wanda za a kashe cikin kabila na da sauransu. Sai wani kuma cikin kabilan Aus ya tashi ya ce mai kai ma munafiki ne kaza kaza, aka fara abin nan. Manzon Allah fa ma zala yukhaffiduhum hatta sakatu. Manzon Allah yana ta lallashin su yana ba su haƙuri har suka yi shiru. An rasa yadda za a yi,
Wato dai har yanzu dai matsalar bata ci ta ci ba. La hawla wala quwwata illa billah.
matsala ta ci ta ƙi ƙarewa. Aka zo Ana tunani shi kanshi akan sahabin da aka zarge ta da shi. Manzon Allah ya ce an zargi Aisha da wani sahabi wanda yake ban taɓa sanin wani abu akan wannan bawan Allah ba sai alkhairi. Ya ce bai taɓa shiga gidana ba face tare da ni ko kuma ya nemi izini na ya shigo. Ce na tsantsan mutum ne, bai taɓa aure ba da sauransu. Kuma ikon Allah rayuwar shi ma bata yi tsawo ba. Safwan bayan abin ya faru da kaɗan ya zo ya rasu.
Allahu akbar. Allahu
Shi ma yana ba da labari ya ce shi tun da yake bai taɓa aure ba kuma bai taɓa sanin wata mace a duniya ba.
Allahu akbar.
Nutsatsen mutum ne, bai taɓa yin wani abu ko a jahiliya bai taɓa yin aure ba.
Munafurci bai yi ba, Allah gafarta malam.
Wallahi hankalin sahabbai ya tashi.
La hawla wala quwwata illa billah.
A cikin sahabbai kuma sai aka samu wasu daga ciki sun yi shuru, sun rufe kunnensu kuma sun hana bakinsu magana, kuma zuciyarsu ba ta yadda da abin ba.
Na'am.
Wannan mataki na farko kenan. Wannan su ne galibin sahabbai, ba su yadda ba kuma ba su yi magana ba kuma ba su karar da maganan ba.
Na'am.
Wasu daga cikin sahabbai ba su yadda ba su ma, amma sun yi maganganu, sun ce ga abin da ake cewa akan Aisha, sun kakkarar da maganan. Daga cikinsu akwai Mistah ibn Uthatha, akwai Hassan ibn Thabit, akwai wata mace da ake ce ma Himna, ita ma ta yi magana. Waɗannan mutanen guda uku su sunayensu ya shahara ake ta magana.
Hamna binti Jahsh kenan.
Hamna ibn Jahsh binti Jahsh, wannan ita ma ta yi maganganu, yar uwan Abdullahi bin Jahsh.
Na'am. Binti Jahsh, na'am. Na'am. Na'am.
So waɗannan mutane guda uku su ne kusan ake buga misali da waɗanda su ba su yadda ba amma sun isar da magana, sun ce ga abin da ake faɗa. A cikin sahabbai kuma akwai wanda su suna ji ƙaryatawa suka yi, suka ce wannan maganan ƙarya ne, babu yadda za a yi wani abu haka ya faru a gidan manzon Allah, ya faru da matan manzon Allah, irin su Abu Ayyub al-Ansari, irin matarsa Ummu Ayyub.
Allahu akbar. Sallama.
Kai tsaye suka ƙaryata suka ce wannan abin nan hadha buhtan azim.
Na'am.
Sai kashi na huɗu na mutane su ne wanda suke sun gamsu da abin, sun nuna cewa abin ya faru kuma suka ci gaba da yadawa, irin su Abdullahi bin Ubay bin Salul. An lissafa su su ne munafukai.
Su ne munafukai kenan.
An lissafa saboda su ma cikin tare da sahabbai suke rayuwa, su ne munafukai. Amma sahabbai galibin su wannan matakin suka ɗauka, da wanda ya ƙaryata bai yadda ba, sai wanda ya yi shiru bai ce komi ba, sai wanda ya ƙarar bai yadda ba, kawai da ya ƙarar da labari.
Ya ƙarar. Ba kuma ya gamsu ba.
Munafukan su kuma wanda suka ƙirƙira abin su kuma suka yi ta yaɗawa. Za mu ji a ƙarshe hukuncin kowanne daga cikinsu. So a ƙarshe manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana ta tambaya.
Har yanzu dai matsalar ba ta ƙare.
Ummu Aisha tana gidansu. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ɗauki mataki na gaba, sai ya tafi gidan Abubakar As-Siddiq, ya je ya zauna da maman Aisha da Abubakar Siddiq da Aisha.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya za a yi? Sai suka buɗe baki gaba ɗaya, sai suka tambaye ta, suka ce mu iyayenki ne, ki faɗa mana gaskiyar magana, menene ya faru? To a al'ada na mutane, a duk lokacin da kake zargin mutum, abin da ka fi so a ce ya ce shine ya ce ni ne na ya ce na yarda.
Na'am. Shine wannan ɓangaren, shine wannan abin da kake zargin shi a kai.
Abin da kake zargin shi ya ce maka eh na yi.
Sosai, musamman hankali ya tashi, abubuwa sun tashi, ga magana ta yaɗu, ga munafukai sun yi aikinsu.
Hankali ya tashi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tambaye ta, yake ce mata menene abin da ya faru, ki faɗa min gaskiya.
La hawla wala quwwata illa billah.
Ummuna Aisha ta ce a lokacin ina ƙarama, ta ce ban haddace da yawa daga cikin Qur'ani ba, kaɗan hadda na ma a Qur'ani bai da yawa, wa kuntu jariyatan la ahfaz min al-Qur'an illa qalil. Ta ce kawai tana buɗe baki ta ce idan na faɗa muku gaskiya, na ce muku ban yi wannan abun ba, za ku ce ƙarya nake. Idan da zan ce muku na yi, za ku gaskata ku ce eh na yi. Ta ce ba abin da zan iya cewa, ba zan iya shaidan kaina ba, face in faɗa muku abin da ‘yan uwan Yusuf, abin da ke tsakanin Yusuf da ‘yan uwansa. Fa sabrun jamil wallahu almusta'anu ala ma tasifun.
Me fassarar wannan?
Ta ce ba abin da zan yi face na yi haƙuri in faɗi abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa akan Yusuf da ‘yan uwansa, cewa haƙuri mai kyau Shine mataki, kuma Allah subhanahu wataala shine abun neman taimako akan abubuwan da kuke zargina akan shi.
La ilaha illallah.
Ta yi shiru a lokacin, ta ce kuma da ikon Allah, Allah subhanahu wataala zai saukar da, zai barrantar da ni akan wannan tuhuma da ake mun. Ta ce baƙin ciki ya ƙaru, ba bacci, kuma kuka kullum, kwanan duniya cikin kuka take. Ta ce a raina ban yi tsammani ƙur'ani ya sauka ba saboda bayani a kaina, amma abin da ke cikin zuciyana shine hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bacci ya gani a mafarki, Allah subhanahu wataala ya sanar da shi a mafarki. Ta ce ina kankantar da kaina, ba na jin cewa na kai matakin da ƙur'ani zai sauka a kaina. Malam, ana cikin wannan yanayi kawai sai kawai aka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi a lokacin, ya shiga yanayi wanda yake shiga idan wahayi ya saukan masa. Ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana kwance, zufa yana keto masa yadda kasan an kwarara mai ruwa, har sai da aka gama saukar mai da Alkur'ani mai girma, aka gama saukar mai da Suratun Nur. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ce ma Aisha, ki yi bishara, Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da bara'anki a cikin Alkur'ani. A wannan lokaci manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya karanta mata waɗannan ayoyi. Allah subhanahu wa ta'ala bayan ya faɗi hukuncin yin ƙazafi da hukuncin yin zina a farkon suran, Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum likulli imri'in minhum maktasaba min al-ithm walladhi tawalla kibrahu minhum lahu adhabun azim لولا إذ سمعتموه ظن المؤمنون والمؤمنات بأنفسهم خيرا وقالوا هذا إفك مبين لولا جاءوا عليه بأربعة شهداء فإذ لم يأتوا بالشهداء فأولئك عند الله هم الكاذبون ولولا فضل الله عليكم ورحمته في الدنيا والآخرة لمسكم فيما أفضتم فيه عذاب عظيم إذ تلقونه بألسنتكم وتقولون بأفواهكم ما ليس لكم به علم وتحسبونه هينا وهو عند الله عظيم ولولا إذ سمعتموه قلتم ما يكون لنا أن نتكلم بهذا سبحانك هذا بهتان عظيم يعظكم الله أن تعودوا لمثله أبدا إن كنتم مؤمنين ويبين الله لكم الآيات والله عليم حكيم إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة والله يعلم وأنتم لا تعلمون ولولا فضل الله عليكم ورحمته وأن الله رؤوف رحيم.
To malam To malam, za mu je hutun rabin lokaci.
Zuwa ƙarshen ayoyin.
Kafin malam ya fassara mana waɗannan ayoyi, za mu je mu da insha Allah ku kasance tare da mu.